Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To, ‘yan uwa, mun ƙara dawowa kashi na biyu. Dukkan waɗanda suke bibiye da mu a nan, Allah kai ne mai rahama, muna roƙon rahama tsakaninmu da kai akan Allah kai musu rahama, to Allah kai musu rahama, mu ma Allah kai mana rahama. Waɗanda ba su da lafiya suna kwance, addu'an ma ba za su iya yi ba. Ya Allah, ka ji kansu da rahamanka. Dukkanin waɗanda ba su da lafiyan nan, ya Ubangiji, Allah ka ba su lafiya mai amfani. Waɗanda suka mummutu ga baki ɗaya, lokacinsu ne ya yi, daɗinsu ya ƙare, Allah ka gafarta musu. Domin inna ajalallahi iza ja'a la yuwakkaru law kuntum ta'lamuna. Lalle idan lokacin mutuwa yayi, mutane da suke tunani irin na Yahudawa, yaya za a yi mutum ya mutu kuma a ce za a tashe shi? Lalle tashi gaskiya ne. Qul kunu hijarata naw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fa sayaquluna man ya'iduna qul allazi fatarakum awwala mara. Saboda haka, kamar yadda Allah ya halicce ka tun farkon halitta, to fa Allah ya tada kai. Allah bai taɓa gani gurin wani yadda zai halitta wani ba, ya ganta iyota, kuma kowa ya ji daɗin wannan halitta, an yi ma da kyakkyawar sifa. Malam wani ka kalle shi sai kaga kamar shi ya kanshi. Saboda me? Saboda ni'ima irin ta Allah. Allah rahamani shi, kaka ce a'a, ya wancan kafiri kyakkyawa ne, Allah ya yi wani kyakkyawa kafiri, ko Allah ya wance kyakkyawa ba ta a sallah. A shi Allah arrahmanu ne. Baiwa da kyauta ta Allah ta fi ƙarfin nan. Amaliya ma yana samun wani kifi ya naɗa shi shugabanci, kuma ya ci da shi, ya sha da shi, ya bashi masu masa hidima. Sai da haka dukkanin tafiyar da kake cikinta, abin da ake buƙata ka sa Allah a cikin zuciyarka, ka yarda da manzanci na Sayyidina Rasulullahi. Sai da haka mutane muna gaya muku, ku so Allah, ku bi Allah, ku yi wa Allah da'a, adi'ullaha wa rasulahu din anan take. Kuma in dai ka yarda kai masoyin Allah ne, to ka so manzan Allah. Idan kuma har ka yarda kai masoyin manzan Allah ne, to ka so abin da ya zo da shi. Shine ka so magana a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Akwai wani guri da yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa Bashir sabiri. To saboda haka in dai wani abu Allah ya jarabe mu da shi na tsoro, to Allah sai ya ce mana mu ɗauki lamarinmu mu koma zuwa gurinsa, ko mu mai da lamarinmu zuwa ga Allah. To yan uwa, zan yi tsokaci dangane da abin da ya shafi mutane wanda muke tare da su, amma dai kowanne aiki ana naɗa shugabansa. Allah zai iya yin ruwa daga inda yake, Allah zai iya riƙe ruwan in an yi shi kuma a ɗauke shi a koma sama. A yo bature ma ka je wasu ƙasashen ka gani, ruwan da ake wanka da shi, a yi fitsari, a yi kashi, akwai ta inda yake komawa ya taru kuma a sa chemical ya dawo mai kyau, kuma a dawo muku da shi ku sha cikin aminci, balle Allah. To amma dan mu ji sai ce khalidina fiha. Ita ƙorama ta cikin aljanna ba irin ma ta duniya ba ce. Khalidina fiha, za su dawwama ne. Wani guri da ya ce lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anharu. Akwai wasu benaye a gidan aljanna wannan ka tashi daga kanka kila sai hularka ta faɗo baka ga mabniyatun din ba, wani kan wani, wani kan wani, wani kan wani. To amma malam, mutane sun yi nisa, ba sa son gaskiya. Akwai mala'ika mai kula da iska, akwai mai kula da wuta, akwai mai kula da duk wata halitta da mutum ma haka kawai mai saɓan Allah, Allah ya je mai mala'ika mai tafiya da shi. Alƙur'ani ne, balle ka ce an ƙirƙira an faɗa maka, hadisi ne da ifi ne ba isnadi. To ka duba wannan hali fa, yanzu 'yan NEPA sun kai ƙoƙuwar 'yan iska a ƙasar nan. Zagin mutum bai da amfani, bai dalili, bai da fa'ida, amma 'yan NEPA dai ya kai a zage su saboda rashin mutuncin da suke da rashin albarka na ƙaso da ci baya a wannan ƙasa tamu. Duk abin da ya lalace baya dawowa. Yanzu ka duba ga musamman yadda bala'i ya koma akan wannan mulkin. Abin ₦10 ya zama ₦50, abin ₦50 ya zama ₦300. Duk duniyar Najeriya ana kallo. An ce muna da dattawa, an ce muna da 'yan majalisu, an ce muna da gwamnoni, an ce muna da sanatoci, an ce muna da lauyoyi. Duka ka rasa amfaninsu, sai wani mutum ɗaya in ya tashi ya ɗan faɗo wani magana sai cincirundo a tura kurata gidanka su je su kamo ka, ita zara ido ga hanyar da za a taimaki bayan Allah an ƙi motsa ta. Yanzu ka duba wuta, yanzu wai in ka ga wai ana baka wutan NEPA sai ƙarshen wata.
In aka ɗan kawo ta ɗaya biyu, to shi yasa muke nuna muku sayar da abubuwan nan da gwamnati take na ƙasa ba alheri ba ne. Dukkanin ɗan ƙasa da aka ce ana sai da abin shi don iko da izza, billahi lazi masu mulkin nan idan Allah ya tashi kama ku, wallahi saboda rashin mutuncin naku ya kai inda ya kai. Yanzu ka duba ka gani ba, duk abin da ya ƙwace ya tafi, ba wanda zai zo ya magana. Da ka faɗi gaskiyan ma sai a tuge ka. Ga masu faɗan gaskiyan nan, akwai wani ɗan Kazaure da ya dinga faɗan majalisa maganganu akan abin da ya shafi wancan gwamnatin. Ƙarshe cewa aka yi mahaukaci ne, aka cire shi, aka daina yadda da maganarsa. Wai mu me isa ba ma son gaskiya ne? Allah ya yi mu da gaddama, kuma duk duniyar halittan Allah babu mai butulci irin mutum. Dan Allah, dan Annabi, mulkin nan ba Allah yana ba ku dan ku je ku ta iskanci ba ne da yawace yawace a ƙasashen waje. Yawon ma cewa yayi a zira muku ido fitina ne. Wai me abin burgewa ne a yawon nan? Duk abin da kuke so ku kawo shi ku yi a ƙasar ku mana. Ƴaƴanku za su amfana bayan kun mutu, ƴan uwanku za su amfana, kowa zai amfana. Yanzu kun fa gane komai na kun yi ta dai ku tafi ƙasan waje. Yanzu ka duba babban lalacewar Najeriya, ƙasar nan ba wani guri da za ka yi wanka ka ce a'a, bari ka je gurin nan ka ganin abubuwa na nishaɗi a wannan gurin. A gaya mun shi a nan Najeriya ba mu da shi, babu. To me ba mu da shi? Wani kuɗi ne? Wace ƙasa ta fi mu? Duk sai wasu dattawan banza ne suke ta hawa mulkin suna cinye kuɗin ƙasa a banza, ba a sa abin da suke ba. Shi wancan da ya hau ya raya ɗan shi, yanzu ɗan shi yana daga cikin masu kuɗin shugabannin ƙasa na duniya. To menene amfaninsa? Ɗanka yana cikin jin daɗi, jama'an da ka mulka suna cikin musiba, har wani tsefa gemu kake kai ga munafikin Allah. To me za ka yi ma wannan ƙasar kuma yanzu? Me za ka yi mana? Saboda haka wannan abun dole ne masu mulki fa, idan ba za su kawo ƙarshen matsalar nan ba, ya zama dole fa mutane su duk abin da aka ce za a sayar da shi, mutane su dinga tasowa suna ba su yarda ba. Saboda in an sai da abin bala'i yake jawo mana. Ga NEPA, tun da aka ce an sai da NEPA babu abin da muka ƙara yi na jin daɗi a ƙasar nan. Ba inda za ka je a baka wuta 24 hours, kai wata guda ka ga wuta bata motsa ba. Ban san cikin bila ba, amma a ce ga ka naɗe ta da wuta, kuma ƙarshen wata yi a zo a ce ka bada kuɗi. Tun da aka sai da NEPA aka shiga bala'i. Duk abin da aka sayar da shi wallahi baya dawowa ta daɗin rai, saboda su ma ba su isa su yi magana ba, sun riga sun sai sun ai. To me amfanin ansan kuɗin? Ga bashi kuna ta tulo mana. Ubangiji, yanda kuka nannaɗe mana kai, kuka yi mana laya ta sihiri, kuka sihirce mana, mu talaka ba mu da iko mai magana. To Allah ya san abin da kuke yi da kujerun duka shi ya baku. Idan ba za ku shirya akan wannan matsala da ka ga ƙarshen wata si ta layi da faman wata doguwar lada da tsani, a je a yanke wancan talaka wuta, a yanke mu wancan kuma a banza, saboda ba abin da suke kawa da wutan. Babu wani shugaban ƙasa yau da zai miƙe ce ya aka yi ake wa talakawansa haka. Ka je asibiti ka ga bala'i, wani asibitin ma ko gadajen da za a ɗora marasa lafiyan babu, a ƙasa ake faɗar da su. Ka ga masifa iri-iri ta ƙare wa ɗan Najeriya. Yanzu duk ƙasashen nan na duniya, country da muke da su, babu ƙasar da ba haka. Wannan abu zalunci ne. Masu yin wannan zalunci, idan masu hiriwa ne, ya Allah ka hirya su. Idan ba masu hiriwa ba ne, Allah ina wannan addu'a: rabbana damis ala amwalihim wa shaddud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azaba nalim. Allah ka shiryar da waɗannan mutane. In ba masu hiriwa ba ne, Allah kama su da azaba, ba za su taɓa fuskantar gaskiya ba har sai mutuwansu ta yi. Sannan magana akan yan NEPA fa yanzu muka ɗauko ta, za mu buɗe musu babi guda, za mu kawo ayoyi waɗanda suka dace da su da dukkanin wata mafita da mazahaba wacce muke ganin ta dace, saboda wulaƙancin 'yan NEPA ya kai inda ya kai. Ba mutanen arziki ba ne majoritinsu. Saboda haka idan an ce daga sama ne, in an ce daga ƙasa ne, su mai isa ba sa gaya? Ai su suke shiga cikin talakawa. Gwamnati in ta naɗa jami'i a guri, in ta zo ba za ta kafin ta binciki kowa komai sai ta je wurin wannan jami'in nata, ta kama kan sarki, kama kan hakimi, kama kan mai gaskiya. Wanda duk ya san an saba masa yayi haƙuri. Abun a haka ya zo. Allah ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Alfa.